An kamo tashar Gasau TV a kan manhajar YouTube ta cikin labaran duniyar, a inda a labaran namu na yau za ku ji halin da ake ciki a jihar Kano dangane da ci gaban dambarwar masarautar jihar. Shi kuwa gwamnan jihar Bauchi ya ce haɗa ilimin addini da na zamani shine hanyar magance yawaitar yaran da ba sa zuwa makaranta. Sanata Barau Jibrin ya sauke kaɓakin arziki a garin da wani ya cinna wa masallata wuta a jihar Kano. Daga ƙetare kuwa, 'yan bindiga sun kashe mutane da dama a ƙasar Mali. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin labaran daga nan tashar ta Gasau TV. Kanin labaran aka riga aka saurara, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Bashir Ahmad. Da kuma za mu faro labaran ne daga jihar Kano domin jin halin da ake ciki dangane da dambarwar masarautar jihar. Kuma dai ga wasu daga cikin labaran da muka kalato muku dangane da wannan lamari. Da safiyar yau Lahadi ne al'ummar masarautar Gaya da ke jihar Kano suka gudanar da zanga-zanga saboda nuna rashin goyon bayan soke masarautun Kano guda biyar da gwamnatin jihar ta yi. Jami'in yaɗa labaran ƙaramar hukumar Gaya, Auwal Musa Yola, ne sanar da hakan ta cikin wata sanarwa da ya aiko wa jaridar GTR Hausa, inda ya ce al'umma sun yi cikar kwari a babban masallacin Idi na garin Gaya domin yin addu'ar Allah ya kawo musu ɗauki akan wannan abu da suka danganta da yunƙurin wulaƙanta su. Har kuma mutane sun yi dafifi a ƙofar fadar sarkin Gaya suna ɗaga kwalaye domin nuna ƙin amincewarsu da rushe masarautun nasu, inda suka ce su ne ginshiƙin ci gaban al'ummar karkarar jihar Kano. A don haka ne suka buƙaci gwamnatin jihar Kano ta canza matakin da ta ɗauka na rushe masarautun, duba da yadda lamarin yake neman jefa jihar Kano cikin tashin hankali. To sai dai tuni sarkin Gaya ya ce ya rungumi ƙaddara akan lamarin, har ma ya ce yana maraba da tsarin gwamnatin na samar da sarakuna masu daraja ta biyu. A wani ci gaban kuma, su ma magoya bayan sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero sun gudanar da tasu zanga-zangar a yammacin yau Lahadin, inda suke neman a mayar masa da kujerarsa. Magoya bayan sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero sun yi cikar kwari ne ɗauke da kwalaye, inda suka mamaye titina, inda suke nuna buƙatar a dawo da Aminu Ado a matsayin sarkin Kano. Masu zanga-zangar sun gudanar da salloli tare da addu'ar alƙunuti kafin daga bisani suka hau kan titina don nuna rashin jin daɗin su game da matakin da gwamnatin jihar ta ɗauka, inda wasu suka ƙona tayoyi a kan titina yayin da wasu ke rera waƙoƙin adawa da gwamnati. Wasu daga cikin suna riƙe da kwalaye ɗauke da rubuce-rubuce irin su "Abba Kabiru Yusuf, ka bi umarnin kotu, kotu ce ta baka mulki, dole ne ka yi biyayya ga kotu, har yanzu Aminu ne sarkin mu, muna adawa da rashin adalci." Idan ba a manta ba, da safiyar yau ne muka ba ku labarin yadda wasu gungun matasa suka gudanar da zanga-zanga a masarautar Gaya don nuna fushinsu kan rushe masarautun da aka yi. To sai dai dangane da ɓangarorin da ke ci gaba da kiran a sasanta wannan batu, ƙungiyar Arewa Social Contract Initiative ta buƙaci sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero ya rungumi ƙaddara kuma ya taya sarki Sunusi na biyu murnar zama sarkin Kano na 16. Shugaban ƙungiyar na ƙasa kuma Sani Mahmud Darma ne bayyana hakan a yayin taron manema labaran da ya jagoranta a safiyar yau Lahadi, inda ya ce hakan shine nuna dattaku da kuma kishin jihar Kano. A cewar Kwamarar Darma, a baya hakan ta faru da Sunusi kuma ya rungumi ƙaddara ta hanyar fita ya bar jihar domin gudun tashin hankali. A don haka ya kamata shi ma Sarki Aminu ya yi hakan. Haka kuma ya ƙara da cewa ba za mu hana shi bin haƙƙinsa ba, amma dai ya kamata ya fita ya bar jihar domin gudun faruwar wata matsala a wannan yanayi da ake ciki. Bugu da ƙari, sun kuma buƙaci dukkan masu yunƙurin kawo hargitsi a jihar da su yi haƙuri domin zaman lafiya ya ci gaba da wanzuwa a faɗin jihar. A ƙarshe ƙungiyar ta taya sarkin Kano na 16 Malam Muhammadu Sanusi na biyu murna akan ƙara samun wannan kujera a karo na biyu, tare da fatan Allah ya taya shi riƙo. Ita kuwa Majalisar Sarakunan Arewacin Najeriya ta nuna damuwarta dangane da abin da yake faruwa a jihar Kano. Majalisar Sarakunan Arewacin Najeriya, wato Northern Traditional Rulers Council, ƙarƙashin jagorancin mai alfarma sarkin musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar na uku, ta nuna damuwarta dangane da abin da yake faruwa a masarautar Kano. Majalisar ta sanar da wannan matsaya ne ta cikin wata sanarwa da ta fitar mai ɗauke da sanya hannun shugaban kwamitin tsare-tsaren majalisar kuma sarkin Gumi, Justice Lawal Hassan Gumi, inda ya ce ya kamata a fara duba zaman lafiyar jihar fiye da kowace buƙata ta ƙashin kai. Haka kuma majalisar ta ƙara da cewa nauyi ne a wuyanta Da kira ɓangarorin da lamarin ya shafa da su ajiye dukkan wani biyan buƙatar su, su kalli jihar Kano duba da matuƙar muhimmancin da take da shi ga yankin arewacin Najeriya da ma ƙasar gaba ɗaya. A ƙarshe majalisar sarakunan ta yi fatan Allah ya zaunar da jihar Kano lafiya da ma dukkan sassan Najeriya. Allahumma amin. Kuma masu kallon mu, kada dai ku sha'afa, labaran na zuwa muku ne daga nan tashar Tagasau TV wadda ke yaɗa shirye-shiryenta ta manhajar YouTube. Kashin farko na labaran kuka kalla, yanzu kuma ga kashi na biyu. Mataimakin shugaban majalisar dattawan Najeriya kuma sanatan Kano ta Arewa Barau Jibrin Maliya ya sauke wa iyalan waɗanda aka cinna wuta a Kano kafakin arziki. Maliya ya sauke musu kaɓakin arziki ne a yayin ziyarar da yake musu a ƙauyen Gadan da ke ƙaramar hukumar Gezawa, kamar yadda sanarwar mashawarcinsa kan yaɗa labarai Ismail Mudashir ta tabbatar. Kuma kaɓakin arzikin da sanatan ya sauke musu ya haɗar da bawa al'ummar garin kyautar naira miliyan 10 domin su sayi makabarta kamar yadda dattawan garin suka nema. Sannan ya ba iyalan waɗanda ibtila'in ya shafa naira miliyan 5 da ma kyautar naira miliyan 1 ga 'yan kallon da suka je wurin ziyarar tasa. Bugu da ƙari ya kuma ba da umarnin a rushe masallacin da lamarin ya faru a gina wani na zamani domin al'ummar garin su ci gaba da gudanar da yin sallah cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. A jawabin al'ummar garin ta bakin Malam Musa Muhammad sun bayyana godiyarsu dangane da wannan abin da ya yi musu, har ma suke addu'ar Allah ya cika masa burin da ya sanya a gaba. A ƙarshe al'ummar garin sun tabbatar da ƙarin mutuwar mutum biyu cikin waɗanda lamarin ya shafa, wanda yanzu jimillar waɗanda suka mutu ya zama mutum 20. Gwamnan jihar Bauchi Sanata Bala Muhammad Ƙauran Bauchi ya ce haɗa ilimin addini da na zamani shine hanyar magance matsalar yawaitar yaran da ba sa zuwa makaranta a faɗin Najeriya. Gwamnan ya bayyana hakan ne a yayin da ya karɓi bakuncin babban sakataren hukumar da ke kula da almajirai da ma yaran da ba sa zuwa makaranta ta Najeriya a fadar gwamnatin jihar, inda ya ce hakan shine zai ba waɗanda suka yi karatun allo damar samun ilimin da za su zama abin kwatance a tsakanin al'umma. Haka kuma gwamnan ya yi martani akan ƙididdigar da aka fitar na cewar jihar Bauchi na kan gaba wajen yaran da ba sa zuwa makaranta, inda ya ce mafi yawancin waɗanda aka fitar da ƙididdigar a kansu ba 'yan jihar ba ne illa waɗanda suka tsallako daga wasu jihohin ko ma makwabtan ƙasashe. A nasa jawabin babban sakataren hukumar da ke kula da almajirai da ma yaran da ba sa zuwa makaranta ta Najeriya Dr. Muhammad Idris ya ce sun je jihar Bauchi ne domin ƙulla alaƙa da gidauniyar Sheikh Tahir Usman Bauchi da kuma ƙungiyar Muhammad ta matar gwamnan jihar domin magance matsalar rashin zuwan yara makaranta a faɗin jihar. Babban sakataren ya ƙara da cewa za su yi amfani da sabon tsarin hukumar na haɗa karatun addini da na zamani domin su ya zama sun amfana da ilimin ta hanyar da ta dace, duba da irin sakamako na zahiri da ake gani wurin waɗanda suka haɗa karatun guda biyu. Bugu da ƙari ya bayyana karatun Alƙur'ani a matsayin abin da yake sa Ubangiji yake ɗaga al'umma ƙafa saboda tarin zunuban da muke aikatawa. A ƙarshe dukkan ɓangarorin sun yi alƙawarin haɗa kai da ba da cikakken goyon baya domin cimma manufar da aka sanya a gaba. Daga ƙetare kuwa, 'yan bindiga sun kashe mutane da dama a ƙasar Mali. Sama da fararen hula 20 ne aka kashe a wani hari da aka kai tsakiyar ƙasar Mali a ranar Asabar ɗin da ta gabata, kamar yadda wani jami'in yankin ya faɗa a jiya Lahadi. An kai hari ne a wani ƙauye da ake kira Circle of Bankas a yankin Mopti, ɗaya daga cikin yankuna da dama a arewacin Mali kuma a tsakiya, inda ƙungiyoyi masu da'awar jihadi da ke da alaƙa da Al-Ƙa'ida da IS ke ƙaddamar da hare-haren ta'addanci tun shekarar 2012. Magajin garin Bankas Molaye Gwendo ya ce wasu da ba a san ko su waye ba ne suka kai farmakin kan mutanen ƙauyen akan hanyarsu ta zuwa aikin gonakinsu. Labaran kenan, sai dai kafin mi sallama ga tashin muhimman kanin su. A labaran namu kun ji halin da ake ciki a jihar Kano dangane da ci gaban dambarwar masarautar jihar. Shi kuwa gwamnan jihar Bauchi ya ce haɗa ilimin addini da na zamani shine hanyar magance yawaitar yaran da ba sa zuwa makaranta. Sanata Barau Jibrin ya sauke kaɓakin arziki a garin da wani ya cinna wa masallata wuta a jihar Kano. Daga ƙetare kuwa, 'yan bindiga sun kashe mutane da dama a ƙasar Mali. A madadin dukkan waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar labaran, ni Bashir Ahmad da na karanto nake cewa sai an ku.